الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالزفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya raya mu ya kama irin wannan rana mai albarka. Yau muna ranar Lahadi 18 ga watan Rabi'u Sani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ce daidai da 13 ga watan 11 na miladiya 2022. Masu kallon yanzu kai tsaye a shafin Shura TV ta Ɗarikar Tijjaniya ta Najeriya, ko wanda suke tarawa a shafin M Aminu Maidiyani TV duk a manhaja ta Facebook, ko shafin Faila TV mai Faila da kuma a rubutun Arabiya na Faiza duk a manhaja ta Facebook, ko Ruhul Adab TV a manhaja ta Facebook, ko Sahibul Faiza TV a manhaja ta Facebook, ko waɗanda suke tarawa da mu a inda muka shiga a manhaja ta YouTube Amina A Faira, wato Amina A Faira, Faira ɗin mai Faira, ko kuma Awwalu D Diwani TV a manhaji na YouTube, shi ma an tara za a iya samun irin waɗannan halakatu da ake gabatarwa gida da waje. Muna wannan unguwa, unguwar Dausara, wacce take yankin ƙaramar hukumar Ungogo ta jihar Kano, arewacin Najeriya. Kuma muna wannan zawi, muna wannan Malam Muhammadu Basir da sauran mataimakansa waɗanda ake gabatar da wannan maulidi a irin wannan lokaci. Saboda haka yan uwa dai makaranta ta maulidi kamar yadda kuka saba kuke ji daga bakunan gaggan manyan malamai, magana ce ta a tattaunawa al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, al'ummar nan wacce Allah ya zaɓe ta ya fifita ta a birbishin kowace iriyar al'umma wadda aka yi a tarihin duniya. Wannan al'umma ita Allah ya kirari da cewa kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kuntum khayra ummatin, kun kasance fiyayyar al'umma. Wato Allah sai ka abin da siga ta fi'ile madi, ba caye wata kununa ba ko ta kununa ko sofa ta kununa, a'a, kuntum, kun kasance fiyayyar al'umma. Wato izan gidan mun dubi wannan nassi, asalan Allah ya zaɓe mu, ya fifita mu, ya haɗa mu da annabin da ya fi kowane annabi daraja da girma da ƙadari a gurinsa shi Allah, wanda falala ce ta Allah ta ba mu wannan. A koda ɗan adam za a yi shi mutum, da Allah ya ce walƙadar karramna bani adama, don an yi ka mutum ɗin ba lalle ne a baka musulunci ba, kalman nan ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Allah zai yi ka in ya so, amma baka daga cikin musulmai. To amma Allah ya yi ka kuma ya sa ka daga cikin musulmai. Kuma shi musuluncin da Allah ya baka, addinin Allah, sai zamana ya aje ka a zamani na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Falalar Allah ce ta baka haka. Da ya so, tun da shi Allah la yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Ba a tambayar Allah abin da yake aikatawa, ba a cewa me yasa. Da ƙa'ida ta gaba, fa'alun lima yuridu, Allah mai aikata abin da yake nufi ne. Da Allah ma bai yi ka ba asalan, ba ka da yanda za ka yi tunda ba a yi kan ba, amma aka yi ka, kuma aka yi ka mutum, ba a yi ka wata halitta ba, aka baka musulunci a cikin al'ummar manzan Allah. Ko musuluncin aka baka, za a iya yin ka zamanin Annabi Adamu, ko zamanin Annabi Nuhu, ko zamanin Annabi Idris, ko zamanin Annabi Salihu, ko zamanin Annabi Musa, ko zamanin Annabi Isa, amma sai aka kaddara kana daga cikin al'ummar manzan Allah. Wannan babbar falala ce, Allah mun gode. Mawahibu rabbil arshi aha Muhammadu kenan. Baya bayan ubangijin al'arshi shine mai suna ɗaha Muhammadu. Saboda haka Allah mun gode. Zaman maulidi yana tunatar da al'ummar manzan Allah umuman, wai kaka ce iya wai ‘yan maulidi. Magana ce ta duk wani mai la ilaha illallah, a tuna masa yaya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu duniya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya samu duniya cikin duhun jahilci, cikin duhun kafirci, cikin duhun zalunci. Babu abin da ake sai shirka, sai bauta abin da ba Allah ba, sai zalunci. Kawai wanda ya fi ƙarfin wani shine oga, shi za a bi dole, ba shari'a. Shi sa Maulana Shehul Islami wasu halittar lanami yake faɗa a wannan haƙi, yake cewa ba da wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana a lokacin da sasannin duniya ba abin da ake sai zalunci, sai duhu. Ana haihuwar manzon Allah, annabi yana bayyana, fa sharaqatil arja bi dal'ati ahmadi, sai dukkanin sasannin duniya suka ɗau haske na shiriya, suka ɗau haske na musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo da sunnan nan tasa mai haske, daranta kamar rana, ya kawar da zalunci, ya kawar da jahilci, ya kawar da bautar gumaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda kafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo, mata ba su da yanci a cikin rayuwa kwata-kwata. Larabawa, kamar yadda Alƙur'ani ya faɗa, idan aka haifa mutum ya mace guduwa yake yi, ba ma ya san ya haɗu da kowa, sai ya dinga ɓuya, ya tawara hannun ƙauni, sai ya dinga ɓuya saboda kada ma a ce me aka haifa, a ce mace aka haifa, guduwa suke. Ya kai Larabawa, ana haifa mutum abin haihuwa, da ya duba ya ga mace ce, sai ya je kwakura rami da ranta ya cike ta kawai, baya so. Shi yasa kullum muke gaya wa duniya, waɗanda suke ganin cewa wai ana nema wa mata ‘yanci a yanzu, ƙarya suke yi, da sisa ce. Babban ‘yanci, manzon Allah ya kawo ‘yanci. Kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayyana, idan magidanci yana da mata 10, idan ya mutu, ba wai maganar wai a ba su gado na gida ko na gona ko na wani abu ba, a'a, su kansu matan gadon su ake yi, kuma 'ya'yansa ne za su gaje su. Idan mutum ya mutu ya ban mata 10 ko sama da haka ko ƙasa da haka, babban ɗansa sai ya zaɓi matar da ta fi masa kyau a matan ubansa, sai ya je ajiye wani abu nasa ko wata sutura tasa ya ajiye ta. Shikenan ya kama ta, yanzu ta zama matarsa. To ƙanansa shi ma idan ya ga haka, shi ma sai ya je ɗakin wadda ya ga ta yi masa, sai ya kama ta. Kaga ba maganar gado, ya gaje matar ubansa. Annabi haka ya zo ya samu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu Larabawa cikin shan giya, su tatil da giya, wanda Alkur'ani ya dinga bin mataki-mataki.
Har matakai huɗu kafin a haramta giya gaba ɗaya. Domin a farkon nasi ma ya ambace ta kuna tattake nuna rizqan sakaran min wa rizqan hasanan, ya kira ta wato arziki mai kyau. Sannan nasi na gaba Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da amsa dangane da su kansu da musulunci ya shiga cikin Larabawa, sahabban Annabi sai suke ganin kai giya tana da matsala. Allah ya ce yasalunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u lin nas wa ithmuhuma akbaru min nafihima. Suna tambayar ka dangane da giya da caca, ka gaya musu zunubi ne mai girma giya da caca, amma akwai ɗan amfani ga mutane, amma zunubinsu ya fi amfaninsu yawa. Kaga ba haramta aka yi ba. Magana ta biyu kenan akan maganar giya. Sannan magana ta uku, maganar ya yi wallazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Ya ku masu imani, a yanzu kada ku dinga kusatar sallah a halin kuna maye. Saboda wasu daga cikin ba'adun sahabbai, tunda ba haramta ya kai ba lokacin, wani ya sha giya daga ciki lokacin da ba haramta ba. Shi Allah bai haramta abu ba, to hakan abin yake halal. Dan da ba haramta ta ba har yanzu, yanda za mu je gurin mai koko mu ce ta zuba mana koko, ko a dama mana fura ko kunun zaki ko sogo mu sha, da ba haramta ba haka za mu je mu tatil mu sha giya. To amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba su amsa cewa la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku kusaci sallah a halin kuna masu maye har sai kun san abin da za ku faɗa. To daga lokacin wasu kai cak a maganan nan ta uku suka daina ma'amala da ita, amma wasu sai su fatta sai bayan sallar isha sai mutum ya je ya sha giyarsa ya tatil kuma ba komai. Amma tun a wannan zamani Sayyidina Abubakar bai taɓa shan giya ba, haka ainihin jagora ba ta taɓa kwanta masa ba, dama bai mu'amala da ita ba. Hadgatar a baya ɗin ta halatta. To daga nan Allah Tabaraka wa ta'ala bayan an yi wani taro na Larabawa sun sha giya suna rigima, Sayyidina Umar ransa dai hankalinsa ya tashi, yana cewa Allahumma bayyin lana fil khamri amran shafiyan, Allah ka bayyana mana al'amari mai warkarwa akan lamarin giya. Allah Tabaraka wa ta'ala garin ya ce innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun. Allah ya haramta ta gaba ɗaya, yake cewa fala antum muntahuna, shin kun hannu? Suka ce inta haina inta haina. To annabi haka ya zo ya sami duniya a wannan lokaci, amma ya kawo mana sallah. Sallan nan wadda annabi sallallahu alaihi wasallama malamai suka ce duk wani abun da aka baiwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a duniyan nan ta maliki yawmiddin, annabi yana duniya yana ƙasa, aka kawo masa azumi, aka kawo masa zakka, aka kawo masa hukuncin aikin haji, aka kawo masa maganar zamanta, aka kawo masa duk wasu ahkamin shari'a. Amma ita sallah sai da aka gayyaci manzon Allah suka gana da Allah, sannan aka ba shi sallah ya zo mana da ita, wanda kullum a tsarin gurin maulidi Maulana Shehu Ibrahim in yi huɗuba sai ya ja kan hankulan mutane akan maganar kiyaye sallah. Saboda haka sallah ita ce bambancin musulmi da kafiri. Umarni ne na Allah ta hannun manzan Allah. Annabi ya zo mana da sallah, annabi ya zo mana da azumi, annabi ya zo mana da zakka, annabi ya zo mana da aikin haji, annabi ya zo mana da sadar da zumunta. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana da maganar mu yi gaskiya, annabi ya zo mana da maganar mu yi amana, annabi ya zo mana da mu yi tawazu, annabi ya zo mana da mu yi kyauta. Annabi ya hana mu hassada, ya hana mu gulma, ya hana mu duk wani abin da yake mummunar ɗabi'a ce. Wannan sai mu gode wa Allah da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu manzan Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda kullum muke faɗa a gurin maulidi na annabi sallallahu alaihi wasallama, a gurin maulidi ne musulmi zai ji an tuna masa silsilan manzan Allah tun daga annabi Adam har zuwa sayyidi Abdullah, tun daga Nana Hawwa'u har zuwa sayyida Amina.
A gurin maulidi ne za a karanta maka suwaye suka reni manzan Allah, suwaye suka shayar da manzan Allah. Za a gaya maka sai da Amina ta shayar da manzan Allah, za a gaya ma sai da Suwaiba Aslamiya ta shayar da manzan Allah, za a gaya ma Umma Aimana Baraka ta shayar da manzan Allah, za a gaya ma Khawlatu bintul Munzir ta shayar da manzan Allah, za a gaya ma halimomi guda uku sun shayar da manzan Allah kafin Halimatu Sadiya. Za a gaya ma tarihin mijin ita kanta Halimatu Sadiya, sai an gaya maka har cikin Bani Sa'ad kabila ma ta shayar da manzan Allah. A cikin gurin maulidi darasin da yake koyarwa ya gaya maka maganar Abdulmutallib, ya gaya maka maganar Abu Talib, ya gaya maka auren manzan Allah na farko na Sayyida Khadija, ya gaya maka maganar 'ya'yan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya gaya maka maganar matan manzan Allah, wanda matan nan na manzan Allah haƙƙin su ma Allah ta yi ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytunna fala tukhbana bil qawli fa yatma allazi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa. Da a gurin makarantar maulidi zaka ji wannan, a gaya ma matsayin matan manzan Allah, yaya matsayin su yake a cikin kowane mumini. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajihim ummahatuhum. Annabi sallallahu alaihi wasallama shine ya fi cancanta ga kowane mumini. Kowane mumini sai ya ji yana son annabi fiye da kansa, sannan ya cika mai imani. Kuma annabi kai din yana son ka fiye da yadda kake son kanka. Shi annabi yana son ka fiye da kai yadda kake son kanka, domin kai baka san yadda zaka tsira ba, baka san hanyar rahama ba, baka san hanyar yardar Allah ba. Annabi ne zai gaya ma wannan. To annabi ya fi son ka kai kanka, annabi ya fi son ka fiye da kanka. Da Allah ya ba kyauta tukunci, in baka iya kyauta ba ka ba mai baka. Tunda annabi yana son ka fiye da kanka, tunda da ya zo duniya Allah ya yi wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqalakum minha. Kun kasance akan gabar wuta, kowa dan wuta ne. Kowa ya mutum ko mai matsayinsa lokacin da manzo Allah ya zo kowa zai iya shiga wuta. Annabi ya zo tsamo mutane, annabi ya fi son ka kenan. To yana da kyau ka so annabi fiye da kowa, fiye da karan kanka. Kamar yadda ya ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wa nafsihi wa nasi ajma'ina. Babu ɗayan ku da zai zama imaninsa ya zama ingantacce sai na kasance ni ne mafi soyuwa a gare shi fiye da 'ya'yansa, fiye da iyayensa, fiye da ainihin wato karan kansa shi mutum ɗin gaba ɗaya. A wannan mawkifi na wannan hadisi ne Maulana Shehu Ibrahim yake fassara hadisin cikin baiti, yana gaya wa duniya kowa ya shaida ya sani me ya manufar Shehu Ibrahim. Ya ce ala fashahadu anni uhibbu Muhammadan, jama'ar duniya ku saurara. Ya kawo adatin tambayi, wato a larabci kenan aka ce ala, kama ce ya kuwa jama'a, kamar za a yi san kira ya sanar da kai, ce ya kuwa jama'a, sarki ya gaishe ku, ya kuma ya gaishe ku. To sai a yi tsif a ji mai za a faɗa. To shine Shehu Ibrahim ya ce ala ya jama'a duniya ku saurara, fashadu ku shaida anni uhibbu Muhammadan, ni ina ƙaunar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa abgadu kufranan, kuma ina kin kafirci, kanarin talahabu, kamar yadda in wuta tana ruruwa ba zan so a jefa ni a cikin ta ba. Yace ahabbu ilayya min walidi, ni wallahi manzon Allah ya fi soyuwa a gare ni fiye da 'ya'yana, wa walidi fiye da iyayena, wa nafsi fiye da karan kaina, wa ahali fiye da iyalaina, bal hamali sayusabu, bari ma magana dukiya da za a zo ana lissafa ta. Yace na fi son annabi fiye da kowa, saboda hadisi ne wanda manzo Allah ne ya gaya Sayyidina Umar. To a gurin maulidi zaka yi wannan matsayi na ƙaunar sayyidina Rasulullah, wanda kullum abin da ya kiran musulmai, duk abin da zaka yi a addini in dai baka kara shi da ƙaunar manzon Allah ba, to ka karanta babu. Duk abin da kai na ibada da duk abin da kai ko mai zero sunansa. Ƙaunar annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce wato lamba. Saboda haka wannan makarantar maulidi abin da take karantar da mu kenan. A gurin makarantar maulidi ne za a gaya ma waɗanda suka fara imani da manzon Allah, a gaya ma sayyida Khadija, a gaya ma Sayyidina Ali, a gaya ma sayyidina Abubakar, a gaya ma Bilalu dan Rabah, a gaya ma Zaidu dan Harisa, a zo a shiga cikin Ali Yasir, su Ammar bin Yasir, su Sumayya, da a gaya ma wannan. A gaya ma kadarin sahabban manzon Allah. Kar ka zama Tana daga cikin makiya sahabban Annabi, saboda Allah tabaraka wa ta'ala ya ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari rahama'u bainahum. Magana sahabban manzon Allah kenan, wanda wajibi ne duk musulmi ya kaunaci sahabban manzon Allah bayan an yi magana ahlul bait Rasulullahi. A gurin maulidi ne zaka ji yaya ma alqur'ani ya zo manzon Allah, yanda ya je garu Hira'in, mala'ika Jibril ya zo masa ya ce ya yi karatu, aka yi abin da za a yi, ya dawo gurin sai da Khadija, aka tafi gurin Warqatu bin Nawfal, daga nan aka saukar masa da irin su yayi wal muzammil, irin su yayi wal mudassir, irin su anzir ashira ta kalakarabi. A ganan zaka ji a gurin maulidi yaya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da haƙuri. Larabawa mushrikai sun cuce shi, sun niyan masa hallaka shi a rayuwa, amma ya zo a rana ɗaya a hantsi ya ci nasara a fitahu Makka, amma ya kalli waɗannan mashirikan Larabawa bayan sun cuce shi, sun cuci sahabbansa, har sun yi hijira ta ɗaya da ta biyu, shi kansa ya hijira zuwa Ɗaifa saboda cutarwa Qurayshawa. Shehu Ibrahim yana cewa qalahu wa azuhu utuwan falam yazal bi rifqin walinin murshidan kullu mubiki. Sun ki Annabi, sun cuce shi, amma Annabi sallallahu alaihi wasallama bai gushe ba yana ainihin kira da laushin halin nan da Allah ya ambace cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Saboda kai rahama ce ta Allah, ka zama mai sauƙin hali a cikin sahabbanka, a cikin ma al'ummarka. Da ka zama mutum mai kaushin hali, mai ke ƙasashen zuciya, da kowa ya gudu ya Rasulullahi daga ainihin wato fadarka ya Rasulullahi. To haka za a gaya maka wannan a cikin lamarin maulidin manzo Allah. Daman dai baje koli ne, kasuwa ce ta baje kolin lamarin halin Annabi. Za a gaya maka afuwarsa. Mutanen Makka da Annabi ya zo ya ci yaƙi a fatan Makka, ba taɓa halattawa wata halitta ta ci Makka da yaƙi ba sai manzon Allah. Kuma shi ma ya ce ɗan hantsi kaɗan aka ba shi wannan nasara, ya zo ya kama Makka gaba ɗaya. Mutanen nan da suka ƙiyayya ga manzon Allah, Annabi ya kalle su ya ce da su ma zanantum ani fa'ilun bikum, me kuke tunanin zan muku? Suka ce alqurba alqurba ya Rasulullah. Suka yi ga manzon Allah, kai mai girma ne, dan mai girma. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu afuwa, ya ce izhabu wa antum mutlaqa. Afuwan manzon Allah kenan, abin da ake so mu koya, mu ji kyautar manzon Allah, mu ji jarumtarsa. Idan ka koma dagar ainihin Hunayn, ya samu nasara a Hunayn shi kadai, ya tarwatsa kafiran gayya bayan sahabbai sun gudu, amma shi kadai ya tsaya yana kirari, yana ni ne annabin nan da gaske, ni ne dan Abdul Muttalib. Ya ci nasara, aka samu ganimomi. Annabi ya raba wannan ganimomi, ya baiwa Abu Sufyan raƙumi 100, ya baiwa Safwan raƙumi 300. Annabi ya ba da dukiya, maƙudan dukiya a wannan. Kaga kyautar manzon Allah kenan. Haka a wajen abubuwan manzon Allah da yanka koma, akwai wanda yake gaurasu ne, kafiri ne, jagora ne na kafirai, ya hangi manzon Allah a gindin wata bishiya bayan an dawo daga yaƙi, ya zo ya cimma manzon Allah. Annabi yana kwance, ya ɗau takobin Annabi, ya ce da manzon Allah, yanzu waye zai kare ka? Manzon Allah ya ce Allah. Shikenan takobi ya faɗi daga hannunsa. Shi ko manzon Allah ya ɗau wannan takobi, ya ce to kai kuma waye zai tsare daga gare ka? Sai ya ce ka zama mai afuwa wanda baka saka mummuna da mummuna. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake yin afuwa sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tawabu'u ne, yana zuwa kasuwa a kafa ya je yo cefane ya kawo iyalansa, tare ku da yana da kadimai sama da 300 a wannan lokaci. Annabi yana hawa jaki, Annabi yana hawa alfadari, Annabi yana hawa doki, Annabi yana hawa taguwa, raƙumi kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana amsa kira ga duk wanda ya kira shi, duk wanda ya ce ya Rasulullah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa labbaika. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ɗinke kayansa, yana wanke kayansa, yana ɗinke takalmansa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi yana taimakawa iyalansa aiki. Ina gani haka zan tsaya saboda lokaci. Abubuwan da muka faɗa daidai Allah ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana, alfarman sayyidina Rasulullah.
Muna da jan hankalin al'umma wurin maulidi. Gaskiya mu a studio muke, kuma ba a son surutu. Duk lokacin da kake surutu ka ɓata gayyar, saboda ba guri ɗaya ake maulidi ba a yanzu. Shine kawai dalilin da za mu tsaya saura minti 7 haka za a kura da minti 23 ɗin nan ya ishe mu haka. Allah ya sa albarka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al-mursalin, walhamdulillahi rabbil.